الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna Asabar ɗan Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri, wannan shine zama na 12 kenan. Muna cikin suratu Ali Imran, suratul An'am, wanda wannan shine karatu na uku a cikin sura, wadda kamar yadda muka faɗa a farko cewa sura ce wadda take ta Makka, da haka ta saba daga, ta saba, wato manufofinta sun saba daga manufofin surorin da muka wuto yawa: suratul Baqara, suratul Nisa, Ali Imran, suratul Nisa'i, suratul Ma'ida. Waɗannan surori ne dukkaninsu na Madina, da haka za a samu magana ce ta hukunce-hukunce, da haka za ka iya ɗaukan aya ɗaya ta riƙe ka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku haka, saboda hukunce-hukunce da ayoyin suke ɗauke da shi, wanda kuma muke da buƙatuwa zuwa gare su. Da haka muke tsayawa a tattauna masail da malaman tafsiri suka sa ƙarƙashin kowace aya. To, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ƙara jeranta hujjoji wanda yake laƙana wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yi magana da su wa kafirai waɗanda suke musun a samuwar Allah, ko kuma cewa a kaɗaita Allah da ibada, da kuma musun manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Kaga an tsallako bayani akan yau ranar kiyama kenan ko? Allah ya ce, ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ranar da za mu taso su baki ɗaya dan hisabi, mu ce da su, su kafirai wanda suka bauta wa gumaka a ranar kiyama, Allah ya ce za mu ce da su, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina waɗannan gumakan da kuka riƙe su iyayen giji, kuke riya cewar su ɗin nan ababen tarayya ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Imamul Baidawi ya ce abin nufi da wannan tambayar shine kuristarwa. Ai ba su da amsar da za su ba. Eh, ba amsa a filin alƙiyama. Allah zai ce, to shikenan, ina gumakan da kuke bautawa kuka ce su ma ababen tarayya ne tare da Allah Tabaraka wa Ta'ala, ina suke yau? Me za su tsina na muku? Ba abin da za su tsina na. Allah ta'ala ya ce, a summa lam takun fitnatun, wato amsar su a wannan lokacin ba za ta zama ba lokacin da aka tambaye su suka ga haƙiƙa, illa an ƙalu, face sai dai su ce, wallahi rabbina ma kunna mushrikina.
Da Allah muka rantsa, ya Ubangiji, ba mu taba tara ka da wani abu cikin bauta ba. To ai zato suke yi rantsuwar za ta tsinana musu. Yawwa, wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Za su yi rantsuwa ga Allah kamar yadda kuma in suna so su gamsar da ku akan abu, ko da ƙarya suke, za su rantsi, suna zaton cewar rantsuwar nan tasu za ta tsinana musu wani abu. Saboda haka haka za su rantse wa Allah, ya Ubangiji, wallahi tallahi ba mu taɓa tara ka da wani abu cikin bauta ba, wallahi kaza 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 kaza. To wannan rantsuwar za ta tsinana musu wani abu? Ina, ba za ta tsinana musu komai ba. Imam al-Qurtubi ya ce tabarra'u min ash-shirki wa antafaw minhu lima ra'aw min tajawuzihi wa maghfiratihi lil mu'minina. Wato sun kuɓuta daga shirka, sun ce su ba mushrikai ba ne a ranar kiyama, sannan sun kore wa kansu shirka dan abin da suka gani na tajawuzin Ubangiji, wato yafiyar Ubangiji da gafarar da yawan muminai. Muminai da yawa tunda sun zo da tauhidi, Allah ya ce zunubansu ya yafe musu shiga aljanna. Wannan an zo da shi ya yi laifi ga amma tunda ya zo da tauhidi an yafe masa, ya zo da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an yafe masa ya tafi aljanna. To yayin da kafirai suka ga irin wannan gafarar da Allah yake wa muminai da yafiyar da yake, su ma sai su ce ai su ma ba su taɓa shirka ba, su ma sun zo da tauhidi. Rantsuwa da Allah, ya Ubangiji, ba mu taɓa tara ka da wani abu cikin bauta ba. Saboda haka sai na Abdullahi dan Abbas ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta wa masu ikhlasi zunubansu, wato wanda suke yin aiki dan Allah, zai gafarta musu zunubansu. Idan mushrikai suka ga Allah ya yi gafara ga waɗanda suka yi ikhlasi ga Allah cikin bauta, sai su ce ku zo mu faɗa, mu ma ku zo mu je mu gaya wa Ubangiji abin da za mu ce, mu ma masu zunubi ne, ba wai shirka muka yi ba. Eh, mu mun kaɗaita ka, mun yadda kai kaɗai ne abin bauta. Saboda haka abin da kawai za mu faɗa kenan, mu ce ba masu shirka ba ne, zunubai dai mun aikata su, yadda aka yafe wa waɗancan, mu ma mun zo a yafe mana. Da sun nufi za su yi haka, sai Allah ya rufe bakuna su daina magana. Saboda haka ƙafafuwansu da hannayensu da gaɓoɓinsu sai su dinga shaida. Da sun je magana sai ƙafa ta ce a'a, kaza kaza, baki an rufe shi, ido ya faɗa komai, hannu, alyawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubuna. To a yayin nan ne Allah ya ce a ranan nan za mu rufe bakunan, hannayensu da ƙafafuwansu su faɗa mana abin da suka aikata. Lokacin da aka buɗe bakunan, za ka ji suna cewa lima shahidtum alaina, suna cewa daga ya kuke mana shaida, sai an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaga kulla shay. Eh, Allah da ya bawa kowane abu dama yayi magana, to yau shine ya ba mu dama mu yi magana. Dan haka ba wani rufa rufa. Saboda kaga ƙarya da aka nufa a je a yi ba za ta yi ba kenan. Yawwa, Allah ta'ala ya ce unzur kaifa kazabu ala anfusihim. Kai duba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaka suka yi ƙarya akan kansu da korewa kansu wai shirka, wai ba su shirka ba, suka korewa kansu shirka amama allamil guyub, a gaban masanin fake wanda shi ba a ɓoye mai komai, tabaraka wa ta'ala. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayat faman yujadilu anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ko Allah yana kirari a wannan ranar, duk abin da ake na duniya, a duniya za a iya zuwa a tsaya gaban alkali, a samu wani gogaggen lauya ya dinga kawo hujja, ya dinga yin maganganu waɗanda suke nuna cewar wanda yake karewa shine mai gaskiya. Amma a kiyama wa zai tsaya ya yi lauya kuma yau? Babu. An fahimta? Saboda haka wato mashahadin da bambanci, nan an san zahiri, an san baɗini, abin da duk aka aikata an sani. Wato la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yawwa, duk wani abu ana da littafin da babu ƙaramin abu da aka yi ko babba face wannan littafin ya kiyaye. Allah ya ce kai duba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaya suka yi ƙarya ga kan kansu da kore wa kansu wai shirka a gaban masanin fake. Eh, wannan akwai mamaki. Yawwa, yadda wannan ƙarya makururuciya, ku rayu kuna bautar gumaka, a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku zuwa bautar Allah, ku ƙeƙashe ku ƙi karɓa, kuma yanzu an zo kiyama ku dage ku ce wai ku Allah kuka bautawa, ba ku taɓa bautawa gumaka ba. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Abinda suka kasance suna Ƙirƙira na ƙarya yau ya ratsantsane, ya ɓaci, ba wani abu da zai iya musu. Wato abin da suke zato na cewar waɗannan gumaka za su yi musu alfarma, za su nema musu ceto, za su tserar da su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yau ya dalla, sun neme shi sun rasa, ya ɓata, ya lashe, ya ratsantsane, babu shi, ba abin da zai iya musu. Abin da suke wa Allah ƙarya na cewa gumaka abokan tarayya ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake sifanta halin mushrikai lokacin neman jin karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayk ya Rasulullah alayka salatu wassalam. Daga cikin mushrikan nan akwai waɗanda suke kaso kunnansu dan su ji karatun Alƙur'ani. Lokacin da kake karatun Alƙur'ani, akwai waɗanda suke neman jin me kake karantawa. Waje Allah ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Allah ya ce amma mun sanya rufi a kusa zuciyarsu dan kada su fahimci Alƙur'ani. Wato mun rufe zuciyar, ba za su ji Alƙur'ani su fahimce shi, su fahimci saƙon da Alƙur'ani yake badawa ba, balle su karɓa. Ba su fahimta ba, balle su karɓa. Wa fi adanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma muka sanya nauyi, muka sanya kurumta, wato wadda za ta hana su su ji gaskiya sama a kabulin ji na karɓa. Ibnu Jizzi ya ce abin nufi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare tsakaninsu da tsakanin fahimtar Alƙur'ani. Idan suka ji Alƙur'anin, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba su dama su ji su karɓa ba. Allah ya yi amfani da akinnatu da waƙaru, kalmomin nan guda biyu, don isa mutuƙa cikin nuna yadda Allah ya toshe zuciyar da yadda ya toshe kunnuwan, ba za su taɓa jin gaskiya su bi ta ba. Amma ba dan lamari na Allah cewa ita shiriya ta Allah ce. Innal huda hudaka, shiriya shiriya ce ta Allah. Ba dan haka ba, wato a yadda Larabawa suke da yadda suke sallamawa balaga ta zance, to da ba wani Balarabe da zai ji Alƙur'ani bai yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ke abin na Allah ne, shikenan Ƙur'anin waɗanda ba sa jin Larabcin ma suka yi imani da shi.
Haka yake.
Ba sa fahimtar me ake cewa ma suka yi imani, kuma ana karanta ma suna jin daɗi. Wannan sai Alƙur'ani. Yawwa, sai Alƙur'ani. Saboda haka su kuma waɗanda suka fahimci, suka san yaran, suka fahimce, suka ɗanɗane shi, to sakamakon wasu a ciki Allah ya yi wa zuciyar tasu haka, to ba su gani ba. Kuma haka lamarin Allah yake, duk abu, duk kyan abu, kai aka haskawa kake ganin kyansa, wanda ba a haska mai ba ba zai taɓa ganewa ba. Yanzu abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, yaƙin Iran da ake da Amerika da Isra'ila. Yanzu duk wani mai basira, mai lura, ya san yaƙi ne ake kawai tsakanin kafirci da musulunci. Yaƙi ne tsakanin kafirci da musulunci, ba wai wani wata aƙida wai sunan ba ruwansu, ku 'yan Shi'a ne ko ku 'yan Izala ne ko waye, ba ruwansu da wannan. Su abin da suka sani kawai, ku kun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ku musulmi ne, saboda haka ku makiyanmu ne. Ko da ma Qur'ani haka ya ga mana, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda. Zaka samu wanda suka fi kowa tsananin kiyayya da gaba ga mu'minai su ne Yahudawa. Yahudawan nan su ne waɗannan mutanen. Saboda haka yaƙin da suke wa Iran yaƙi ne na kakkaɓe fawar musulunci, saboda suna so su samar da Greater Israel, wato wannan faffaɗar ƙasar Isra'ila da suke, wadda a cikin map ɗin da aka ba su hadda Madina, hadda Madina a ciki, hadda wani yanki na Misra, akwai Siriya, haka dai. To ita wannan ƙasar a Gabas ta Tsakiya ita kaɗai ce ta zama musu barazana wajen hana su cimma wannan ƙudurin nasu. So da haka sun hana Isra'ila ta zauna lafiya, sun hana Isra'ila ta gudanar da mugun nufinta a Gabas ta Tsakiya. Domin ita Gabas ta Tsakiya, wato akwai a waɗanda mu'amalar da Isra'ila da Amerika suke da Gabas ta Tsakiya, ko tahamishi ko tahashimi. Shi tahamishi shine wato kwata-kwata ga ku amma ba wani tsiya da za ku iya yi, a aljihunmu kuke.
To akwai ƙasashen da Amerika da Isra'ila suka yi wa haka a Gabas ta Tsakiya, wato an yi tahamishin su, ba su isa su ce uffan ba. Duk abin da Amerika za ta yi a Gabas ta Tsakiya ba su isa su tanka ba. Ko an fito an yi magana, iya magana ce ta baki, ba su isa su ɗaga wa Amerika yatsa ba. Akwai ƙasashen da Isra'ila da Amerika sun musu haka. Sannan akwai tahshimi, ƙasashen da suka ƙi yadda a yi musu haka, irin yadda aka yi wasu ƙasashen, shugabanninsu za su kame bakinsu su shiru, Amerika ta zo ta yi abin da ta ga dama, ta ɗibi fetur, ta ɗibi gwalagwalai, ta yi duk abin da za ta yi, ba su isa su ce uffan ba. To in ka ƙi yadda a yi maka haka, to sai a yi maka tahshimi. Shi kuma tahshimi shi ne a tarwatsa ka, a tarwatsa gwamnatinka, a lalata gwamnatin, a lalata ƙasar, ta yanda in aka yi mata lalatawar, lalatawar da ba za ta iya tasowa ta zama barazana ga Isra'ila ba. Haka suke yi a Gabas ta Tsakiya. Haka tashimin nan, haka suka yi wa Syria, haka suka yi wa Iraki, haka suka yi wa Afghanistan. Waɗannan ƙasashen duka tashimi suka yi musu, wato aka rugurguza su, rugurguza wadda yanzu ko kana da aƙidar ba ka san Isra'ila, ba abin da za ka iya, ba ka da makamin da za ka tunkare ta, sai dai kawai kai Allah isa, ba yadda za ka yi. Haka Amerika suka yi. To ƙasashen kuma da aka yi musu tahamishi su ne irin su Imarat, irin su Qatar, ko lil asifi shadid, haka irin su Saudiya, su ma ba yadda za mu yi, haka su ma aka yi musu tahamishi. Ba su isa su ce wani abu ba, su isa su magana su ce Isra'ila. Yanzu nan ba ra'iwar haka ana nan ana lugudan wuta a Gaza, Falasɗin ko Falasɗin ɗin nan, lugudan wutan da aka yi, ba wanda ya iya fitowa ya ce abinci wannan, ba wanda ya isa ya kai wa Gaza a cikin waɗannan ƙasashen. Ba wai batun wai a rama a ce Isra'ila za a rama abin da Isra'ila take wa musulmi a Gaza ba, ba wannan maganar ake ba. A'a, abinci kawai da za a kai musu ba wanda ya isa ya kai. Haka suka rufe wata boda a nan da ake ce mata Rafa ko Misira, suka rufe wannan bodar, ba wanda ya isa ya je ya kai wa mutanen Gaza abinci. Ta ba ta fahimta. Saboda haka waɗannan siyasar Gabas ta Tsakiyar a haka ta zama, ko ta hamishi ko ta hashimi. Don haka su Iran ɗin nan su kaɗai ne suka kafa wani tsari, suka kafa wani system. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Wato da abin da yake zuwa mun ɗaukewa yake gaba ɗaya in ana magana.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Saboda haka suka kafa wannan tsarin suke yi a cikin Gabas ta Tsakiya. To ita Iran ita kaɗai ce daular da ta tsaya kai da fata ta ce ita kuwa ba ta yadda a yi mata wannan ba. So da haka sai ta zama babbar maƙiyarsu, kuma ita kaɗai ce ƙasar da ta tsaya take taimakawa Falasɗin a wannan, a duk ƙasashen da suke. Kuma su kaga Farisawa ne ma, ba Larabawa ba ne. To amma su kaɗai ne suka tsaya suna taimakawa Falasɗin a gurin. To da haka kuma su ne suke tanadar makamai, wato suke ɗabbaka abin da musulunci ya faɗa nawa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwallahi wa aduwwakum. Su ne suke tanadar wannan makaman, suke tanada. To su kuma ba su san wannan abin da Iran ɗin take, ba su so. So da haka shi yasa suka sa ta a matsayin target. Yau gashi yaƙin ita kaɗai take yi, ba wata daular musulmi da ta isa ta ce za ta taya ta. Saboda me? Saboda duk an wa daulolin tamishi. Wasu daulolin sunan musulunci ne kawai, amma ƙarya ne, Yahudawa ne a kai. Ana tazahur ne da musuluncin kawai a fili, amma ƙarya ne, kafirai ne, Yahuda ne. Akwai daulolin da kawai musulunci ake na suna, ana nuna da yaudara, amma an zo an assasa Yahudawa ne kawai akan gwamnatin su suke tafiyarwa. To da haka wannan abin da ake yi, muna taya ita a daular musulunci ta Iran, muna taya su da addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su nasara akan wannan yaƙin da suke yi.
Amin. Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma waɗanda suke Munafukai na cikin gida wanda suke goya wa Yahudawa baya da kuma su Amurka da ita Isra'ila, muna roƙon Allah gwada mana ganin ƙasƙantuwarsu da ganin bayansu a kusa.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce unzur kaifa kazabu ala wa minhum may yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adanihim waqara. A cikin kunnuwansu akwai nauyi da kurumta wanda take hana su ji, wanda wannan shine ya hana su su karɓi alqur'ani. Ba da haka ba kam duk wanda ya ji alqur'ani balarabe ya kamata ya karɓi alqur'ani saboda irin balaga da fasaha da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin alqur'ani. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, duk abin da suka gani na ayoyi da hujjoji mabayyana ba su ba da gaskiya da ita, saboda wato sun isa mutuƙa cikin inadi ta wurin rai. Ba wai ba su fahimci ayar cewar gaskiya ba, wai ba su fahimci manzancin manzo Allah sallallahu da gaskiyarsa ba, a'a kawai inadi ne, an san gaskiya kawai ba za a ba. Hatta iza ja'uka, har idan suka zo maka ya rasu yujadilunaka, suna yin jaye, wato suna yin jayayya gare ka sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu alladhina kafaru, kafirai zaka ji suna cewa in hadha illa asatirul awwalina, ai wannan qur'ani da kake karanta bai zamo ba sai tatsuniyoyin mutanen farko. Haka suke faɗa in suna so su wawaitar da hankulan mutane daga bin alqur'ani, sai ce ai kawai asatirul awwalina naktataba bayyatun la alaihi bukratan wa ashiya, ko kawai tatsuniyoyin mutanen farko ne aka yi masa imla'i ya zo yake biyawa. Saboda me? Sai an yi diverting ɗin kwakwalwar mutane, an sa ka kakka tsaya kai tunani ka gane gaskiya. Wanda irin wannan abin da kafirai suka dinga yi a lokacin manzo Allah sallallahu har yanzu shine ne ɗabi'ar kafirai. A ƙirƙiri wata ƙarya, a ƙarfafa ta, a yaɗa ta, a nuna wa mutane cewar wannan ƙaryar ce. Misali, da gangan aka ƙirƙiri ta'addanci, aka ƙirƙiri sunan ta'addanci ake raɓawa musulmi. Me yasa aka ƙirƙiri wannan? Saboda irin yadda musulunci yake cida a ƙasashen yamma, wannan ne yake ba su tsoro. To sai suka rasa menene abin da za su yi amfani da shi wajen su rage wannan ƙarfin da musulunci yake samu a yankunansu. Shine suka ƙirƙiri wannan suna na ta'addanci. Aka ƙirƙira, kuma sai aka ƙirƙiri 'yan ta'addan. Na farko dai 'yan ta'addan da za a ƙirƙira a tire nasu, wasu nasu ne arna ne ba musulmi ba ne. Sai a samu kuma bara gurbin musulmi sai a haɗa kai da su, shikenan sai a zo a ce ai za a yi jihadi don a ɓata farin jinin da musulunci ke samu a yankunansu. Na ga wata hira da aka yi da wani baturen Germany, ya ce yanzu Germany ta daina ɗaukan matasa ta sa su a aikin soja, saboda matasan Germany masu tasowa yanzu mafi yawansu musulmai. Wallahi al'azim. Ɗan jarida shi mai hirar ya faɗa, ɗan jarida wato he was shocked, irin ya ɗan haka ɗin nan kaɗuwar ba wai ɗan jarida bai san abin da ya faɗa ba, a'a kamar ya zai zo ya kwarmata wani abu wanda bai kamata. Sai ce masa ai hazi haƙiƙa sabita, misali wannan magana ce da ba za ta ɓoyi ba, magana ce da ba za ta ɓoyi ba. Mafi yawan matasanmu na Jamani yanzu musulunci suke karɓa, da haka ba zai yiwu a ɗauke su a sa su soja ba, saboda nan gaba in ana sa soja ana sa so musulmi za su haɗu za su juya gwamnati ta koma gwamnatin musulmi. An fahimta? To amma babu yanda za su ba yanda za su yi, lamari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. In lokaci yayi abin da zai faru din zai faru. Saboda haka da wannan suke yin amfani wajen shawwa sunan musulunci. Saboda haka waɗannan kuma mu lura da waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren da ake na midiya, ana wasa da hankulanmu akan komai, kuma an daɗe ana yin irin wannan wasa da hankalin. Misali, su Iran, abin da aka dinga lankaya musu ana tsanarsu shine ana cewa su 'yan shi'a ne, su 'yan shi'a ne.
Wannan aka lankana musu, aka dinga sawa ana rawwaja wannan, ana kashe kuɗi, ana ai 'yan Shi'a ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, ana buga littattafai na ƙarya a ce sun ce kaza, sun ce kaza, suna yin kaza, suna yin kaza. Aka sa wa musulmi ƙyanƙyaminsu. Saboda me? Aka kowa ana wani jansu ana. To yau gashi abin da su ƙasar Iran ɗin ta tsaya take yi na take amsa sunan musulunci, ba wata daula ta musulunci da za ta iya ko kusa ko nesa za ta iya wannan. Turkiya gashi sai dai haushi kawai, sai dai a ta kullum sai dai magana, ba wani aiki a aikace, kullum sai magana. Inda wanda ya kamata su taimaki Falasɗin babu kamar Turkiya, amma ba abin da kullum sai dai magana, ba sai dai surutu, sai dai magana. Bari ma dai wannan yaƙin da ake na Iran, a aikace Turkiya tana da hannu wajen taimakawa, domin ita ta taimaka aka gusar da gwamnatin Bashar el-Assad a Suriya, wadda shi ita wannan gwamnatin ta Suriya wata turke ne na Iran, wanda ana kawar da shi Isra'ila ta zo ta mamaye yankuna. Duk wani makami da suke takama da shi Isra'ila ta yi bombin ɗinsu. Kafin gwamnatin da aka sa sabuwar ta zauna da jikinta, Isra'ila ta yi maza ta yi bombin ɗinsu, ta yi musu wannan tamishin da yanzu ko me suke gani, ko me za a yi, ba abin da za su iya, ba su da makamin komai. Saboda haka abin da ake amfani da shi na ƙarya, kamar yadda waɗannan su ma ya ai kawai asadirul awwali ne. To duk wanda zai ɓata maka abinka, kuma haka wannan manhaji na wahabiyanci abin da suke amfani da shi kenan. Aka zo suka ɗauko wani suna na bid'a suka rawwata shi. An fahimta? Dan ga gane juzur ɗin duk ɗaya ne, duk yahudanci ne, duk su suka koya wannan, su suka koya musu wannan abubuwa. Illa iyaka su wasu daga cikin su gani suke gaskiya suke yi, da gaske ɗin addini suke wa aiki, yaƙi suke da bid'a, kuma suna tabbatar da su haka suke gani da gaske. Amma gaskiyar magana shine kwakwalwarsu aka juya musu, kwakwalwarsu aka juya musu saboda a yi amfani da su a hana ƙarfin musulunci. In ka tsaya kana tunani, in kana da basira, ga yau ba wata ƙungiya da ta cutar da musulunci kamar wahabiyawa, ko sun sani ko ba sani ba. Dan haɗin kan musulmi su suka hana shi. Su baye kansu a haɗe ki, ba ka taɓa jin sufi da sufi ana yaƙi ba, a ce an ɗau makami ana yaƙi, ba a yi. Saboda haka kuma shi'a da sufaye ba a faɗa. Ba za a ce shi'a ta ɗau makami sufaye sun ɗau makami ba. Sun yadda mu musulmi ne su shi'a, mu ma mun yadda su musulmi ne. Ko suna addini yadda suka fahimta, muna addini yadda muka fahimta. Inda muka saba da su mu tattauna, in muka ji sun faɗi wani abu wanda ya saba da namu mu tattauna, mu ce ga hujja, ga dalili, ga dalili. Amma ba ma kafirta su, ba sa kafirta mu, ba su ɗaukar makami a kanmu, ba mu ɗaukar makami a kansu. Amma sannan 'yan ba ruwana wanda baya komai ma musulmi muke ɗaukar su. Amma shi manhajin wahabiya da ya zo sai suka kori kowa daga musulunci. To yanzu sai ka kori shi'a daga musulunci, sai ka kori su waye daga musulunci, to su waye suka yi wani? Ka kori 'yan ba ruwana ko wanda ba sa kowanne, su ma ka kore su. Tun daga Abubakar Gumi an tambaye shi aka ce masa to da wanda ba ɗariƙa ba izala, ya ce kafirin banza wannan gwanda ɗan ɗariƙa da shi, kafirin banza gwanda ma ɗan ɗariƙan da shi. To kaga ɗan ba ruwana ka kore shi, ka kafirta shi, sufi ka kafirta shi, ɗan shi'a ka kafirta shi. To wai kuku nawa ne ku kuka rage wa musulunci? Yanzu kuwa kwa kunya a ce iya ku kaɗai ne musulmi, ku ne wakilan musulmi a duniya. Wani aiki kuka taɓa yi wa musulunci tun daga lokacin sahabbai zuwa yau? Duk wani futuhat da aka yi su, za ka ga babu sa hannun su waɗannan masu irin wannan aƙidar tasu. In ka je har tabi'ai ɗin da suka zo, tabi'an da suka yi fituwa yanzu irin su Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yadda, ai sufi ne, yana cikin iyayen sufaye ma. To a je a duba duk yadda suka yi gudunmuwar da suka ba da, da aka taho aka taho, duk wanda zaka gani yayi wani futuhat islamiyya, sai kaga ko sufi ne ko yana intimai zuwa sufaye. An fahimta? Haka tun daga farkon zamani zuwa Ko mu nan addinin musulunci nan, inda ba dan tajdidin Shehu Usman ba radiyallahu anhu, yanzu abubuwan da ake na kafirci da shirk da bid'a da suna nan ana ta buga su. To Shehu Usman sufi ne. To amma su in dai ka ji wani aikin su, to kashe musulmi ne. Su musulmi suke kashewa. Ba wani inda zaka ji jihadi an ce sun je sun buɗe wani gari musu, babu wannan. To da su Yahudawa suka yi amfani suka raba kan musulmi, ko su sani haka ne ko ma kasu sani ne haka ne, kuma tarihi ba zai yafe musu wannan abun, dan at-tarihu la yarhamu. Tarihi ba zai yafe musu abin da suka yi na kin yadda kan musulunci ya haɗu. In an zo a yanzu misali da aka zo za a taɓa daular musulunci, za a taɓa Iran, to abin da ake buƙata musulmi gaba ɗaya su haɗu su ce kullu na Iran, dukkaninmu Iran, ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Amma da su aka yi amfani aka raba, wannan wai shi a wannan sunna, wai sai dai a zo a yaƙi, wai su sunna, kai ka ji sunna ce wai za ta zo wai ta harkatul jihad, kuma wai jihadin in za a yi a masallatai, wai za a yi jihadin ba a masallatai. Ko ba mu gani ba ne? Ba mun ga jihadin ba mu har a nan Kano, irin jihadin nasu masallatai ne za a zo a tatta da bamabamai. Kai yanzu wannan in banda ba Yahudewa zai maka wannan jihadi za a yi na musulunci a zo, amma a ce bamabamai a masallatai za a dinga sakawa, duk inda musulmi suke ibada nan za a je a tashi ba mu, kuma jihadi ake yi. Kuma ita wannan da'awar ta wahabiyanci da ita aka yi amfani aka yi promoting ɗin su waɗannan Boko Haram ɗin. An fahimta? To su ne kansa a cikin musulmi. Mu da a yahudancinsu suka zauna ma, to da ya fi sauƙi, mun san Yahudawa ne. Amma aka ratso su cikin musulmi, aka ce musulmi ne, amma kuma ba aikin da suke wa Yahudawan, ko Yahudawan ba za su iya wannan aikin ba na raba kan musulmi. Saboda shi in an haɗu ɗin nan shine ƙarfi yake cikin haɗuwa. Wala tanaza'u fatafshalu hatta zahaba rihu, kada ku jayayya sai ku watsi, sai daular ku sai ta tafi. Haka suka ɗaiɗaita mutane a Gabas ta Tsakiyar nan gaba ɗaya. Yanzu Iran ɗin ita kaɗai ce, ba wata daula musulmi kana kallo ana kashe musulmi, sai ma ka ba da tallafi ka taimaka ka ce a yi yaƙi. Ka gani? To wannan propaganda ake cewa, propaganda tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai suke amfani da wannan propaganda. Kaji ana karanta Alqur'ani dan kada mutane su musulunta, dan kada mutane su yadda, sai suka kirkiri propaganda. Sai suka ce dama propagandodin da suka kirkira tun a lokacin shine a ce tatsuniyoyin mutanen farko, a ce sihiri, a ce abinka. Waɗannan kalmomin su suka dinga amfani da su, su ne propaganda da aka dinga amfani da su don a ɓata abin. To irin wannan propaganda ta daɗe, ta daɗe da ake amfani da ita a juya hankalin mutane. Fari ne a buga shi fari tas, amma sai a shiga cikin ƙwaƙwalwarka a dinga yi maka wani aiki ta yadda in aka gama aikin nan sai a ce maka abin nan baki ne, kuma sai ka yadda bakin ne. Duk yadda za a nuna maka farinsa ba za ka yadda ba. To abin da suka dinga yi kenan shine kuma abin da har yau kafirai suke amfani da wannan wajen shawwa sum'a ta musulunci da shawwa duk wani abu, wato wani abu da yake mai kyau. Hatta idza ja'uka yujadiluka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu
وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan mushrikai waɗanda suke maƙaryata, yanhauna anhu, suna hana mutane ga barin jin Alqur'ani, wayan auna anhu, suna yin nisa da Alqur'ani, wato suna hana mutane su saurari Alqur'ani kamar yadda kuma suke nesanta su ga barin jin Alqur'ani. Da ka zo za sai a ce kai har ta kai ma ana to in bako ne zai zo sai a sa a ce masa ga annabi, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, kaza kaza, mai suba kaza, kakka tsaya ka saurare shi. Kai Dan rashin yadda ma, bayan duk sun ce ma ka a saurare shi, sun faɗi duk abin da za su faɗa na sufofi wanda za su sa kada a tsaya a saurara ne, sai a ce ka kunnen ka ma a toshe maka, sai a sassa ma wani abu a toshe, a ce kakkaci. Haka aka dingaiwa, haka kafirai suka dingaiwa da'awar musulunci a farko, suna nesanta mutane ga barin jin Alkur'ani. Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba san wannan abin da suke yi kansu suke wa ba, kansu suke halakawa, wa ma yash'uruna, amma ba san haka ba. Ibnu Kasir ya ce su ɗin nan sun haɗa ayyuka guda biyu munana guda biyu. Na aikin guda biyun ku shine la yantafi'una wa la yad'una ahadan yantafi'u. Wato su ba sa amfanuwa da Alƙur'anin, ba sa saurara, sannan kuma sun hana wani ma ya saurara. To shikenan, kai ba za ka ji ba, kai ba za ka yadda ba, kai ba za ka yi imani, to ka kyala wani ya ji mana, me ruwanka da shi? A'a, sun hana su ba su ji ba, kuma wanda yake so ya ji shi ma ba za su bar shi ya ji ba. Haka kafirai suka dinga yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce walau tara iz wuqifu ala nari, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato da zaka ga lokacin da za a bijira su a wuta, da ka ga lamari mai girma. Lokacin da masu yi maka wannan aka layanta su za a shigar da su wuta, da ka ga irin halin da za su shiga da irin tashin hankali da za su shiga, da ka ga lamari mai girma. Iz wuqifu ala nari, faƙalu, sai ka ji suna cewa ya laitana, ya kai canmu, ina ma dai nuraddu, za a maishe mu zuwa duniya, wala nukazzibu bi ayatina, mi aiki aiki na Garba, za mu karyata da ayoyin ayata rabbina, ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, mu zamo cikin wanda suke masu gasgatawa, masu yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, imani na gaskiya. Suna burin a dawo da su duniya don su gyara aikin su, yan wato kurakuran da suka aikata su yi tadaruki, su gyaggyara. To me Allah ya ce? Yana Allah ya faɗa yana mai raddi gare su.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Na'am.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce bal, bari dai, badalahum ma kanu yukuna min qabl, abin da suka kasance suna koyewa a duniya na aibobinsu ya bayyana gare su da miyagun ayyukansu, wannan ne ya bayyana gare su suka gani, shi yasa suke burin su koma duniya. Wato an bayyana musu dukkan miyagun ayyukansu sun gani, wannan da ya fito musu shine suke ta burin cewa a mai da su duniya, a mai da su duniya. Allah ya ce walau ruddu, a kaddara ma da za a dawo da su duniya, da dai ba komawa zuwa duniyan, to da a kaddara da za a dawo da su duniya, la'adu limanu anu, Allah ya ce wallahi da sun koma wa abin da aka hana su din, kafircin dai da batan shi za su, wa innahum lakazibuna, su ɗin nan ƙarya suke, wannan alƙawarin da suke na ƙarya ne, ana da su za su manta su kuma komawa kafircin su.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu, suka ce in hiya illa hayatuna dunya, ai ba komai ne rayuwa ba, wannan rayuwar tamu ta duniya ita kadai ce, wa ma nahnu bi mabusina, mu ba ababan tasowa ba ne. Wannan rayuwar ba wata rayuwa sai wannan rayuwar ta duniya, ba wani a ce wai in mutum ya mutu za a tashi ko za a yi wani hisabi, ba wannan magana. Kawai rayuwa rayuwa ɗaya ce kawai, ba su yarda da rayuwar lahira ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Subhanallah.
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce walau tara izu qifu ala rabbihim, da zaka gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tsaye da su gaban ubangijinsu, da ka ga lamari mai girma lokacin da aka tsaye da su don yin hisabi a halarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda wato ake tsaye da bawa mai laifi a gaban mai gidansa don ya masa uquba. To ƙala, Ubangiji ce da su alaisa hadha bil haqq, yanzu wannan Ranar makoma din da aka ce za in an mutu za a tashi, in an mutu za a tashi, yanzu wannan ba gaskiya ba ne shi ma? Me za ku ce? Ba gaskiya ba ne ba? Qalu bala wa rabbina. Wallahi sai su je gaskiya ne wallahi ya Ubangijinmu, ranar kiyama gaskiya ce, rantsuwa da Ubangijinmu alkiyama gaskiya ce. Ba za ta yi amfani ba lokacin yaddar, ba za ta yi amfani ba. Ala Ubangiji ce fa zuqul azaba, to ku dandana azaba, bima kuntum takfuruna, da sababin kafircewar ku a duniya da sarefantawar ku manzannin Allah. Da haka to ku dandana azaba. Wannan imanin da kuka yi da kiyama a nan ba zai muku amfani ba. A duniya ake so ku yadda ba ku yadda ba, saboda haka nan imanin ba amfani, ku ɗanɗana azaba, wuta za ku shiga. Allah kiyaye mu.
Amin.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Na'am.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا. قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. ألا ساء ما يزرون.
Allah ta'ala ya ce kad kasiral ladina kazzabu bi liqa'illah, wallahi haqiqa wannan da suka sarefanta da tashin alkiyama sun yi asara. Hatta iza ja'atuhum sa'atu baktatan, har idan alkiyama ta zo musu wato fuji'ata ba tare da sanin lokacinta ba. Imam al-Qurtubi ya ce an ambaci kiyama ne bisa'a lisur'atil hisabi biha, saboda saurin hisabi da za yi a cikin alkiyama, shi yasa ake ce mata ma sa'a, saboda lokacin da za a yi hisabin a yi a gama ɗan kaɗan ne, an yi an gama, an sallami kowa. Ƙalu, sai ka ji suna cewa ya saratuna alama farratna fiha, ya nadamar mu afsa abin da muka takaita muka tozarta a cikin duniya na daga kyawawan ayyuka. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhalin suna ɗauke da nauyayen zunubansu akan bayansu. Imam al-Baidawi ya ce wannan kafa misali ne dan cancantar su, wato guraben zunubansu. Wani ƙaunin ku aka ce a'a, zunuban ce za a suranta ta, duk zunubi ranar kiyama suranta shi ake ya zama halitta, saboda haka alabtawa mutum ya ɗauka. An fahimta? A hadisai sun yi nuni zuwa haka ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada in haɗu da ɗayan ku a kiyama ya ɗauko raƙumi yana kuka, ko ya ɗauko saniya tana kuka, ko ya ɗauko akuya tana kuka irin nata. Manzo Allah ya faɗi duk kukan kowace dabba, na akuya ta yi arko, wannan ruga'u, haka dai manzo Allah ya dinga faɗa irin kukansu a larabci. Ya ce mutum ya ɗauko ta kiyama ya ganni ya nuna ya sani. Ba abin da zan ce masa, ba abin da zan masa. Wanda ka gani ya ɗauko raƙumi, to raƙumin ya sata a duniya, so zai ɗauko shi a kansa a ranar kiyama. Wanda ya saci gida, to gidan zai ɗauko, ya ƙwaci gida. Wanda duk abin da mutum ya ɗauka, wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da laifukansu akan bayansu. Yawwa, wani kuma bayan ya ɗibi laifin nasa ma kuma ya ɗibi na wasu laifukan, shi ma a ɗora masa, bayan an ɗora man nasa a ɗora mai na wasu. Wala ya hamilun na asqalahum wa asqalan ma asqalihim. Yawwa, za su ɗebi laifukansu, nauyayen zunubansu, za su kuma ɗiban wasu nauyayen zunuban tare da zunuban da suka yi. Wato zunubin da ka aikata da zunubin da kai ne ka koya wa mutane suka dinga yi, suka dinga yi.
Inna lillahi wa inna
To duk ran da suka yi sai an ware, yadda aka ba su haka za a baka, yadda aka ba su haka za a baka, yadda aka ba su haka za a baka. To wannan zunuban ka ɗauki naka, ka ɗauki nasu ranar kiyama. Hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da miyagun laifukansu akan bayansu. Shine ya ce faqad ruya annal kafira, an rawaito cewa kafiri ana ɗora masa aikinsa bayan an suranta masa aikin nasa fi aqbahi suratin, sai an suranta shi a sura mummuna aikin, sai kuma a ce ya ɗauka.
Subhanallah.
Kamar yadda mumini shi kuma ana ɗora masa aikinsa bayan an wato an masa kyakkyawar sura. Shi a masa kyakkyawar sura yadda kallonsa zai dinga jin daɗin kallon wannan aikin. To.
To shi kuma wanda ya yi mummunan aiki, shi kuma ba a yafe bai je lahira, to haka zai zo da duk abin da ya ɗauka, haka zai zo da shi a wuyansa yana tafe da shi, kuma za a yi shi mai ƙarfi. Idan wato fili ne ma aka sato shi, sai an naɗo mutum daga ƙasa bakwai, haka manzo Allah ya ce, sabi ardina, sai an naɗo shi sai ya ɗauka. Duk za ka ga ai ba dan kiyama kowa ta kansa yake ba, ya ce kiyama akwai kallo. To amma ina ka sai ka samu matsayin kallon ai.
Allah.
Ana cikin firgici, ana cikin tashin hankali, amma za a ga abun mamaki yawma tubular sara'ir ba, ranan tonan asiri, tonan siriri, abubuwa duk da aka ɗaɗɗaura. Alhaji, abubuwan da ake ɗaɗɗaura ana nan ana kulla sharrika iri-iri mala a duniya. An yi bacci ana can, wani kana bacci wasu na can suna ta kulla sharrin, ya za a yi muku, ya za a yi muku, ya za a yi muku, ya kullum su aikin su kenan. Ya baka ma sani ba, saboda ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wani abin da ake kukkulla muku, ake kukkullawa na sharri, da za a sanar da kai ƙwaya ɗaya da bauchi sai ya kaurace maka. Amma saboda ni'ima ta Allah sai ya ɓoye ma abun, baka wa sani ba. In baka sani ba kuma kan ma abun ya zo maka kuma Allah ya lalata, tabaraka wa ta'ala. To shine, to a kiyama akwai kallo, akwai lamari mala. Allah ya sa mu cikin bayinsa waɗanda suke yardaddu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ala na'am sa'a ma yaziruna, wato abin da suke ɗauka na nauyayen zunuban nan, kai wannan ya munana.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw. Rayuwar duniya bata zo ba sai wasa da wargi kawai. Ba wani abu a rayuwar duniya banda wasa da wargi. Me yasa Allah ya kira ta da wannan? Wato li qasari muddatiha, saboda gajartar muddar duniya. Yar muddar yar kaɗan ce, an fahimta, yar kaɗan ce, kuma shi duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. Wa fana ilazzatiha, kuma da jin daɗin da ake na duniya, da an mutu shikenan magana ta ƙare. Ko a wace irin daula ake, ko me ake da shi, ana mutuwa shikenan, ana mutuwa shikenan, ya zama ba naka ba, ya zama na wasu. Lokacin da muka karatun wasiya a nan ƙarshen suratul ma'ida ko, da Allah ta'ala yake faɗa cewa ya yake shahadatu menene ya zama shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyati isnani ba zawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi. Allah yayi umarni da ai wasiya, cewar idan mutum zai mutu yayi wasiya, idan ma a garin da yake ba a garin su yake ba, yayi tafiya ne, to yayi ƙoƙari yayi wasiya, ya faɗi me za a yi da dukiyarsa. Allah ya ce ya samu adalai guda biyu a cikin ku ya yi musu wasiya. Allah ya ce in ba a samu musulmi ba ko arna ne guda biyu ka samu kai musu wasiya, kakka mutu ba kai wasiya ba.
Subhanallah.
Ai manzo Allah ya faɗa ko wanda duk yake sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake da wani abu da yake so ya wasiya a cikin sa, to kada ya yadda ya mutu face ya rubuta, ya baccin kwana biyu ba ce wasiyarsa tana rubuta a wajensa, saboda muhimmancin ta ko wasiya tana kankare zunubin zakka. Idan ba kai zakka ba, ka yin zakka, da ka zo mutuwa ya kai wasiya ta adalci, Allah ya yafe ma zakkar da ba kai ba ko. Sannan kuma kana ƙara samun lada ne, ya ce tasaddaqa alaikum bi sulusi amwalikum inda mamatukum ziyadatan fi hasanatikum ko zaka samu ƙarin lada kafin ka rasu, ka samu ƙarin lada in kai wasiya. Saboda in ba kai ba, idan kai mai kuɗi ne ka mutu, ‘yan uwanka baka taimake su ba, suna cikin kunci, suna cikin damuwa, kuma ka mutu ba za su gaje ka ba, to za su dinga jin haushinka, kuma ba za su kai, kuma kana buƙatar addu'a. Ba abin da mamaci yake so irin addu'a ta kowa, to ba su dinga yi ma addu'a ba, ba su dinga yi ma addu'a ba. Sannan abin da zai fusata su ba, abin da zai fusata su shine ita shari'a ta san komai malam.
Allah akbar.
Ta san duk abin da zai faru, kuma duk inda matsala take shari'a ta toshe ta, sai dai kai ka buɗe wa kanka matsalar. Yanzu Ta yanda 'yan uwanka ba za su maka addu'a ba, farko ba za su damu ba. Inda za su damu shine sai inda za a ɗauke kuɗin, sai su ga wani wanda ba dangin iya ba na baba, bai haɗa komai da kai ba, gashi yana fataka da dukiyar. Sun san kuma dukiyar ɗan uwansu ne, su kuma jininsa ne ba. Ta yaya suka ci wancan yake fataka da dukiyar? Ta yanda dukiyar ta tafi rabon mata, ita kuma matar ta dubi 'yan uwanta, ita kuma ta musu. Shine sai na ce motar da kai da mai dukiyar baka taɓa hawa ba, ita matarka da aka bata nata ta ba wani ɗan uwanta, shi kuma ya je ya siyo wannan motar. Da muka yi wannan magana sai Sharif ya ce ai akwai wani attajiri yana da kuɗi, da ya mutu, dama ta muka yi wanda ba a tara kuɗin da shi bai zo ya fika morar kuɗin, ya yi abin da kai ba za ka yi ba. Ce to a ciki ɗan akwai wani ɗansa da aka raba dukiyar sai aka bashi, da ya tashi sai ya siyo wani kare. Da ya siyo karen, shi karen wani biskit ake bashi ɗaya 70,000. Ce shi uban bai taɓa cin biskit ɗin ba, zai iya sa kuɗin ya ci wannan, wallahi bai zai iya sa 70,000 ya siyo biskit ɗin nan ya ci ba. Ka ga ba wai a ba mutum, kai ka tara kuɗin. So da haka ana ba shi nasa ya siyo karen, da ya siyo shi kuma shi karen biskit yake ci, irin na tura nan ne. To 70,000 ne biskit ɗin, kuma biskit ɗin ya daɗe ya kwan biyu sai an kuma siyo wa karen, kuma da kuɗin da ya tara da shi ake. Kaga wato kare ya kai da ka tara dukiyar, kare ya ci ya amfani dukiyar fiye da yadda kai da ka tara ka amfane ta. An fahimta? Saboda haka musulunci sai ya ba da dama. To yanzu idan ɗan uwanka ya ji wannan labarin, ya ga dukiyar da aka tara ba kai musu ba, gashi yanzu kare yana ta mora, shi yana ta fama da tuwon dawa, ga kare kuma yana cin abu na dubu, ai zai ji haushi. An fahimta? Zai ji haushin ka, sai ga ba zai maka addu'a ba. Saboda wani shari'a sai ta matsa a yi wasiya, min ba'adi wasiyatin Musa, min ba'adi wasiyatin. Kaga a raban gado duk in an yi sai a ce min ba'adi wasiyatin, kan a raba gado sai an yi wasiya. So da haka wasiya tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske saboda waɗannan abubuwan da aka faɗa. To da haka shi sa Allah ya ce mal hayatud dunya illa lahun wa laibun. Rayuwar duniya wasa ne kawai da wargi, ba wani abu da yake cikin duniya sai wasa ne. Shi sa manzo Allah ya ce duniya tsinanniya ce, abin da yake cikin duniya tsinanne ne sai ambatan Allah da abin da ya biyo bayan ambatan Allah, sai malami sai ɗalibi. An fahimta? Eh, ce amma duk abin da ba wannan ba a duniya la'antacce ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake tunani duk rudu ne. Ko wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Eh, mata'ul gurur ne, rudu ne. Daga an zara ran nan ko meye shikenan, magana ta kare. Duk wannan abin ya zama ƙarya, ya zama rudu, ya zama wa mal hayatud dunya illa la'ibun wala darul akhirati ko khairul lil ladina yattaqun. Allah ya ce gidan lahira shine mafi alkhairi, amma ga masu tsoron Allah. Gidan lahira da abin da yake cikin gidan lahira na dangogin ni'ima shine mafi alkhairi ga bayin Allah masu tsoron Allah daga gidan da yake zai kare. Ita ko kiyama gida ne da ba zai kare ba, ba zai gushe ba, ni'imar ta bata gushewa, farin cikin ta baya tafiya. Amma nan duniya kam ni'imar ta kowace kake ciki sai ka tafi, ko ka tafi ka ban ni'imar ko ta tafi ta baka, dole sai an yi ɗaya. Na'am. Afala taqiluna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba za ku hankalci cewa lahira ita tafi alhairi daga duniya ba?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Na'am.
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad na'lamu, wato ita wannan ayar shi akwai su kafirai da aka je kamar aka nasu dan Shuraiqi.
Na'am.
Shine ya je gurin Abu Jahl.
Na'am.
Yake tambayarsa da Allah, wai lamarin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake ne? Ya lamarin yake kaza kaza? Yace ai kai ma ka san ai Wallahi inna Muhammadan lasadiq wa ma kadhaba Muhammadun qattu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ce a kai ma ka san annabi Muhammadu wallahi mai gaskiya ne, bai taba faɗan abu ba haka ba. In ji Abu Jahal, wal haqqu ma shahidat bil adam. Ya ce dama a kanas dan shari'in sai da ya ga Abu Jahal, ya ce ka gani da kai ne ba kowa, ba kowa daga ni sai kai, da Allah ga yamu wai menene gaskiyar lamarin? Ya ce da Allah na rantsi annabi Muhammadu mai gaskiya, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ce bai taɓa faɗan abin da ba haka ba. To shine Allah yake gaya annabi qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Mun sani ya Rasulullah, abin da suke gaggaya maka din yana sosa maka rai, mun sani. Abinda suke faɗa su ce asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko, sihiri ne, abun ka ne, ka duk abin da suke gaggaya ma ɗin nan in kana da'awa kana kira zuwa musulunci, duk abin da suke faɗa mun sani, mun san yana sosa maka rai ya Rasulullah alaika salatu wassalam. Sai Allah ta'ala ya ce to amma fa innahum la yukazzibunaka ya Rasulullah, amma fa duk abin nan da suke ba sa sarifanta ka, ba sa sarifanta ka, ba sa jingina maka sarifa. La yukazzibunaka ke suna kudirce gaskiyarka, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Sai dai su azzalimai, su kafirai suna musanta ayoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Alqur'ani shine ba su yadda da shi ba, amma su sun yadda kai mai gaskiya ne. Sun yadda. Saboda haka mun san kana damuwa, amma ka daina, saboda alayhi salatu wasalam yana ganin sarefantawar da suke masa kamar suna bil haƙƙi da gaske ɗin ba su yadda ba, suna sarefantawar. Sai Allah ya ce ya Rasulullah, ba fa suna a cikin zuciyarsu sun san kai mai gaskiya ne. Wato kenan ayoyin Allah ne ba su yadda da su ba, an fahimta, amma sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan lalla shine Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ta'ala ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika ya Rasulullah alayka salatu wassalam, wallahi haƙiƙa an sarifanta manzanni gabaninka, fa sabaru suka yi haƙuri alama kuzzibu afsa abin da aka yi musu na sarifantawa, wa uzu an cutar da su, hatta atahum nasruna, har taimakon mu ya zo musu, taimakon Allah ya zo musu. Wato a cikin aya akwai nuni zuwa haƙuri da kuma alƙawarin cewa nasara tana tafe. Wala mubaddila li kalimatillah, ba mai musanya alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah na zuwa, in Allah ya ce nasara tana nan, tana nan zuwa, za ta zo. La mubaddila li kalimat wala qad ja'aka min naba'il mursalin, wallahi haƙiƙa ai shashin labaran manzanni ya zo maka, waɗanda aka sarifanta su aka cutar da su, ƙaƙa muka tserar da su muka taimake su akan mutanensu. Saboda haka ya rasu muna rarrashinka kakka samu sosuwar rai daga abin da waɗannan kafiran suke maka. Allah zai taimake ka kamar yadda ya taimaki manzannin da suka gabace ka sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض.
Na'am.
فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Na'am.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah ta'ala ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, idan kau da kansu gabarin musulunci ya girmama yayi nauyi gare ka ya Rasulullah, in ka samu iko ka nemo wato tsani wanda zaka hau, wace ba tsani ba, abinda zaka tona yawwa, in ka samu dama ka samu abinda zaka tona kurga ake ce masa, abinda zaka tona ƙasa ka shiga, Aw sullaman, ko kuma tsani wanda shi so da aka fala ta kuran nabiyar jahiliya, ma'ana Allah ta'ala da ya so da ya shirye su. So da haka ya Rasulullah alaika salatu wassalam, ka san hikimar Allah, ka san mashi'ar, wato ka san mashi'ar Allah ta azaliya, ka fi kowa sanin wannan. So da haka ai ba sai an yi, ba sai ka damu ba ya Rasulullah, ba sai ka ji cewar a zo musu da ayan nan, ka fi kowa sanin mashi'a ta yi. Ka san in na so duk sai in shirye su. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya so kowa sai ya imani ya rasu, ka fi kowa sanin haka, da ka kakka damu. Eh, ya kakka sa wa kanka damuwa, in mun so za su yi imani. Sannan kuma abin da suke na cutarwa a yi haƙuri, irin nasarar da ta zo wa manzannin da suka gabace ka za ta zo maka. Alƙawarin Allah in ya sa masa date, to ba wanda ya isa ya zo ya canja ya ce mun daga sai ya lokaci kaza. Allah ya ce ba a yi mun haka. Subhanahu wataala. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah.